Duk wannan magana da yake ma, in ba renin hankali ba, shi ya ce ya kamata duk shekara 5, shi da ya hau shekarar shi nawa bai kawo wannan abun ba sai yanzu. An ce wai an ba da wata 3. A wata 3 nan an zo an yi magana, an zo an ce a ƙara lokaci, an ce an ƙara kwana 10. Kwana 10 banza, me zamu ita? Ana maka magana yanzu a wannan gabar da ake ciki, muna tunkarar zaɓe.
Ya batun sayan ƙuri'un da ake ƙoƙari a doɗe?
Ai me ake cewa, wanda ba shi da ƙuri'a shine zai sai ƙuri'a. Wanda bai da ƙuri'a a hannu shi zai sai ƙuri'a. Bola Tinubu da yake da ƙuri'u a hannu, mutumin da yake jihohi wajen 27 ko 30 suna hannun shi, mutanen shi ne kuma sun yadda sun gamsu za su zaɓe shi. Ina kuma magana sayan ƙuri'a? Ai ƙuri'a ya saye ta da mutuncin shi, da darajar shi, da manufofin shi na taimakawa mutane da gina mutane.
Ba ka fargabar a yi zargin cewa shi Bola Ahmed Tinubu ne turo ka ka zo ka fara magana irin wannan haka, shi kuma a yayin da shi kuma ke nuna cewa bai wannan abin ko gezau?
Ni ina yin aunawa in duba ina ne nike ganin zai iya taimakon talaka ko kuma zai iya taimakon al'umma. Ni abin da na fi iyawa kenan. Duk maganar da muke yi, ai ban yi magana ba. An zo ana magana kuɗi, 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 gonan banki akwai kuɗi mai aikata tiriliyan 80 da wani abu. Ai ban yi magana ba. Amma wannan abin direct talakawa ya taɓa, masu ƴan ƙaramin jari. Yanzu mai aikata in je gida sai a ce ina mai aikata za a samu kuɗi, ina ne kaza kaza kaza, sai na kari mun, na kari mun, na ce aje a canza musu. Ni abin da nake ji kenan, abin da ke taɓa zuciyata, ka taɓa talaka shine rigima ta. A nan kai magana duk yanda muke da Buhari, na ce Buhari in dai da shi aka yi wannan abun, mai aikata Buhari bai daidai ba. Wani mutum wanda zai ba mu tsoro akan magana takarar Tinubu. Ba wani mutum wanda zai ba mu mai aikata ba wai yake tsammanin zai ba da ciwon kai. Maganar Bola Ahmed Tinubu ba magana kuɗi ba ce. Mutum ne wanda ya gina rayuwar shi a taimakon mutane, a gina mutane. Saboda haka ya yi gini, mai aikata wanda ya biki da yawa, to duk ran da bikin shi ya zo yana tsammanin masu mai da biki. Kuma gashi nan mutane da yawa suna ta bakin ƙoƙari gurin yadda zai su mai musu da bikinsa. Saboda haka wannan da ake magana, duk wani abu da zai je ya dawo, mutum ya iya abin da yake ganin zai yi. Magana ce ta siyasa. Bola Ahmed Tinubu ya gina 'yan siyasa, yana da mu'amala da mai kyau da 'yan siyasa. Ba wani abu da zai hana shi zama shugaban ƙasan Allah ya kashe ranar zaɓe. Duk makarkashiyar da za a yi kai ya zama ɗan takara an yi, amma da yake Allah ya so ya Allah shi, dole sai da ya zama ɗan takara. To tun da bai zama ɗan takara, kawai ai haƙuri da wanda yake so da wanda baya so, kawai da masu rungumi kaddara a matsayin su rungume shi a matsayin shugaban ƙasar su. Wannan shine shugaban ƙasa a Najeriya insha Allah, Malam Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma za a rantsar muna nan da kai, dan wata ran za mu firar. Dan yana ga in baka manta mun yi firar da kai kafin ya zama ɗan takara. Na zo ina faɗi na ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kamata ya ma kanshi adalci, ya ma arewa adalci, kuma mu ma ya mana adalci. Saboda Bola Ahmed Tinubu ya taimake shi. To idan bai taimaki Bola Ahmed Tinubu, to kai ya yaƙe shi. A wancan karan da muka fira da kai haka na faɗa. Na ce kuma na faɗa wannan, ni ina mai aikata muna cikin waɗanda muka gode muka ji daɗin taimakon da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Buhari a wancan gabar. Saboda haka yanzu idan muna so wannan zumuncin namu ya ɗore, ko kuma mai ake cewa alaƙar nan tamu mai ake cewa Allah ya yarda da ita, to ya kamata mutumin nan in ma ba za a taimake shi ba, kada ya yaƙe shi. Da yake Allah ya so ya Allah shi, Bola Ahmed Tinubu duk inda za a taɗiye shi a taɗiye shi, an taɗiye, amma sai da ya kawo. Saboda haka maganar shugaban ƙasar mu haka za a yi insha Allah.
To, Aji Dauda, wani zai iya cewa duk abin da shugaban babban bankin Najeriya yake, kamar sauya fasalin nan na naira, baya yin su sai da wato sahalewa da amincewar shugaba Muhammadu Buhari. Shin kana ganin shugaba Muhammadu Buhari shi ma yana cikin masu wannan laifi kenan, ko kuwa abin yake?
Ya wannan in ya mai aika cewa in dai shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan abin da shi aka yi, to kuskure ne. Ya tafka babban kuskure, saboda masoyan shi waɗanda ba wai ana magana Tinubu ba ne. Tinubu ba yadda za a yi da shi, ka daina ganin wai ina magana Asiwaju, to ina magana akan shi, mu muna magana jam'iyyar mu ne. Amma mutanen da suka zaɓi shugaban ƙasa, da wanda yake jam'iyyar kaza, da wanda yake jam'iyyar kaza, da waɗanda suka zaɓe shi, su suke kukan ba sa buƙatar wannan abin. Ya kamata a duba nauyin mutum nawa ne suke so, mutum nawa ne ba sa so. Duk inda ake wannan haka ake dubawa, tunda demokuraɗiyya ake yi. Majalisa sun fito sun ce ba su yadda ba, dattijai sun ce ba su yadda ba, talakawan da ake mulka sun ce ba su yadda ba. To wannan mulki ne, mulkin soja ne wannan? Ba zai yiwu ba. In akwai shugaban ƙasa a cikin wannan, to shugaban ƙasa ya kuskure, ya kamata ya janye kuskuren shi da wuri, saboda me aka ce abu ne wanda zai affecting ba wai iya shi kaɗai ba, har da mutanen da ke tare da su. Saboda kawai irin su mu ɗin nan kullun yanzu idan mun fita muna waige waige muke yi.
Kullum muna wage-wage ana mata dan kira. Ka gane APC APC. To mu muna gode ma Ubangiji tunda Allah ya ba mu dan takara dan siyasa wanda ya gina mutane kuma ya taimaki mutane, ko mun tabbatar da insha Allahu duk yadda za a je a dawo ƙuri'a shi ba za ta samu wani tasgaro ba, zai zama shugaban ƙasa. Kuma idan gwamnan banki ma ya ce bai yadda ba, to jama'a su yi haƙuri su ajiye kuɗin su. Shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu yana ci, kuɗin ku za su dawo su ci gaba da aiki. Kowa ya haƙuri, in ma an ce ba za a ƙara lokaci ba wannan kwana 10 da suka ce, to da Allah mutum ya haƙuri ya kakkaɓe kuɗin shi, nan da wata 4 ne ya dawo ya ci gaba da amfani da kuɗin shi. Saboda na san Bola Ahmed Tinubu ba zai bar wannan a cutar da talakawa da kuɗin su a hannunsu, mai 200, mai 100, mai 10,000, mai 20, a ce an durƙusar da su an ce kuɗin su ba su aiki suna takarda. Wannan ba mai aikata ba daidai ba ne, magana ta gaskiya kenan.
Wannan shine karan farko da aka ga wani fitaccen mutum a tafiyar Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya nuna ya yi zargin CBN wato da kawo naƙasu ga tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Me ya baka ƙwarin gwiwar fitowa da wannan zargi?
A ƙwarin gwiwa, ni ka san me aikata komai abin da nake yi na ƙasa nake ma, ni talakawa nake bi, duk ra'ayin talaka shi nake bi. Abin da ya sa muka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan. Yanzu ko idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce zai biya mu talakawa, ya ka gani ban ji daɗi ba. Babu mai aikata, babu wani layi da zan bi mai aikata bayan layin yan uwana talakawa. Saboda idan gwamnan banki shi mai arziki ne ko mai rufin asiri ne, idan an duba an ce akwai wanda ya tara kuɗi ko akwai wanda ya aje kuɗi, sai ka duba kuma su waye suke neman kuɗin da wahala. Wancan mai 10,000, mai 100,000, mai aika na kasa, Allah ma ba zai bari ba. Ai wannan harkar mai aikata, duk wanda ya shiga cikin wannan harkar kowane ne shi, wallahi tallahi Allah ba zai bari ba. Kar wani yaudare kanshi akan wai zai iya hana Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa, ko zai yi wani sabotage, ko zai yi wani nuku-nuku, ko ma wane ne shi, wallahi ba zai mai aikata ba zai canza abin da Allah ya ne yayi ba. Malam Bola Ahmed Tinubu Allah ya riga ya bashi kasan nan, to ba wanda ya isa ya canza ya ce ba shi ba. Saboda haka da wani mai aikata da a canza kuɗi da ka a canza kuɗi, shine dai shine shugaban ƙasa mai zuwa insha Allahu. Muna fatan Allah idan ya bashi, Allah ya taya shi riko, ko kuma ce Allah ya taya mu riko, Allah ya ƙara taimakon mu. Wannan ai bakin ciki za a mun. Na kawo shugaban ƙasa ya gama, na ƙara kawo wani kuma za a ce za a zo a canza mai aikata, wayan kawo wani saboda a ce wai kaza kaza kaza. Mutane yan jam'iyya da mutane yan jam'iyyar wani ɓangaren ma wanda suke ƙaunar Tinubu, kada hankalinku ya tashi, ku kwantar da hankalinku. Ranar zaɓe dangwalawa kawai za ku yi. APC ce ku dangwala, Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa insha Allahu. Rantsuwa muke jira. Kar ku yi ɗar, in dai magana wai canjin kuɗi ne, wata 3 nan ko 4, duk ma wanda ya bar kuɗin shi a gida ya dawo da su, za a ci gaba da karɓa. Bola Ahmed Tinubu zai cire gwamnan banki ya sa wanda za ya me aka cewa a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗin. Mu ga shi gwamnan banki me zai zuwa lokacin. Abu na me aka ce abu na lokaci.
To Dauda Kahutu
Dan an ƙyale ka ga magana gudaji, muna ta magana akan wannan magana, me aka ce magana gudaji. Wannan magana kawai me ana magana kai kaga ba zo mun yi zanga zanga ba muna akan wannan magana me aka sa lambobin kuɗin. Ai ba haka ai.
Ba ka fargabar a yi zargin cewa shi Bola Ahmed Tinubu ne turo ka ka zo ka fara magana irin wannan haka, shi kuma yayin da shi kuma ke nuna cewa bai wannan abin ko gezau?
A'a, wallahi tulani ba. Ai ka san problem ɗina, ai me aka cewa kai a cikin yan jarida idan akwai wanda ya san ni ciki da baina, kana ɗaya daga ciki. Ba me aka cewa ba wani wanda ya sai sani ya ce in zo in yi kaza. Ni ina yin aunawa in duba ina ne nike ganin zai iya taimakon talaka ko kuma zai iya taimakon al'umma. Ni abin da na fi iyawa kenan. Mun yi fiye da kai, na ce maka ba abin da na fi so a duniya ne in ga ina kyauta, ba abin da na fi so a duniya in ga na faranta ma wani. Ni shine wannan.